Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu mai kallo da sauraro. Barkan da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da ke zuwa maka ta wannan kafa ta Bakoji TV wadda kake kama ta a YouTube channel ɗinka. Kamar kullum muna ba da shawara ga mai sauraro mai kallo ya latsa mana subscribing ba don komai ba sai don ya ƙarfafa mana gwiwa mu ga yawan mutanen da suke bibiyan mu, sannan kuma ya samu shirin mu kai tsaye da ya fito ba sai ya tambayi Profesa Aliyu Ibrahim Kankara ba. Profesa.
Ranka daɗe.
To.
Barka da kwana.
A sha ruwa a koma aiki. Mun dawo.
Eh, insha Allah.
Yau tunanin da nake shine mun yi Katsina, mun yi Zaria, mun yi kaza, mun yi kaza, birane. Wai a ƙauyuka bai da masu gida ne tunda shi ma dai daga ƙauye ya fito? Ai in ban manta ba akwai wani Abu Sukuntuni a Rimaye.
A ƙasar Rimaye ba?
A ƙasar Rimaye.
Eh, Abu Sukuntuni.
Haka, ya abin yake ne tsakaninsu da Mamman Shata?
Ga ta nan in ka zo gidan mutum ɗaya sai ka yo yamma.
Haka.
Idan ka yo yamma wato kudu kenan, in ka yo kudu kilomita 8 daga gidan mutum ɗaya za ka iso Rimaye.
Na'am.
Ita kuma Sukuntuni ga ta nan yamma da Rimaye kilomita 8.
Haka.
To shi Alhaji Abu Sukuntuni sun yi tallar goro tare da Alhaji Mamman Shata tun suna 'yan ƙanana.
To.
In sun ci kasuwa, kasuwa sai ta ɗan kucce ma ɗaya daga cikinsu sai ɗaya sai taimaka ma ɗaya.
Jari ya ɗan karye.
Eh, in kamar misali mutum na da buƙatar ƙwarya ɗaya, sai abokin hidima tai sai ya ƙara mai ƙwarya guda.
Haka.
Ya ba shi rancen ƙwarya ɗaya ko ƙwarya biyu zuwa ga ƙwarya uku ma. Abin da ya kama daga nan ƙasar Rimaye su can Sukuntuni can cikin lungu ne.
Eh to.
Ai ka je na cewa Abu Nawo yana Rimaye ya komo bakin hanya. Na huta da shiga daji sai in biya in an sa in zarce Garba yana Rimaye, Garba Sukuntuni. Ya taso baki, ya komo bakin hanya. Na huta da shiga daji Abu Sukuntuni ya komo bakin hanya. Sukuntuni na can cikin lungu. Yamma kilomita 8.
Da can yake shi abu.
Da can yake zaune, eh, mai hali ne ƙwarai. To sun yi tallar goro da Alhaji Mamman Shata.
Haka.
A nan tsakankanin su Rimaye, ƙasar Kusada, ƙasar Jikanshi haka da sauransu. Wajejen su ƙasar Malumfashi, Gora 'yan mama.
Eh.
To daga baya kuma da suka tashi sai shi sai je ci gaba da harkar saye da sayarwa, shi kuma Alhaji Mamman Shata sai kama waƙoƙi. To yakan taho da mota pickup, ba ma pickup ɗin ba tun a wancan zamani lokacin da ya dawo Rima, da can yake zuwa Sukuntuni wurin shi.
To.
To sai ya dawo Rimaye. Idan aka zo za a tsaya na ana casa gyaɗa da auduga. Za a kama hidima kuma yana sai da fetur yana kuma sai da kananzir.
Eh.
Ya yi ƙaurin suna ƙwarai don abokan cinikayya tai su ne su Alhaji Bello Raɗa a kawun mai na Dutsen ma da kuma shi wannan Alhaji Garban Bichi ɗan Shehu.
Haka.
Duka sun sai da mai tare.
Haka.
Eh, nan Kano suke zuwa wajen iyayen gidansu anshi mai su je suna saidawa.
Na'am.
To har a Malumfashi ma da can kan hanya tsakanin wajen Rimaye ɗin nan.
Eh.
Nan ma ya aje wato wani wuri ko kuma in ce sansani inda ake saida mai mai.
Na'am.
To da Shata ya gitto sai dai fakin da motar shi kawai a cika mashi ya ce a zuba mu mai in ji Abu Sukuntuni. Daɗa ko da ba Sukuntunin ya turo shi ba.
Eh.
To wannan yakan shiga nan Sukuntuni ya samo ɗan abun ɓaddawa.
Haka.
Haka kuma ya kwana wurin shi.
Na'am.
Kuma ya aje motar shi a Sukuntuni ya tafi daji yawon halbi. In dare ya yi ya dawo kuma gidan shi ya kwana a nan Sukuntuni.
Haka.
To ran nan sai gashi ya dawo Rimaye da zama ya yi ƙaton gida ya zanna.
Shikenan.
Ya ci gaba da harkokin business nashi ga leburori an tara. Sai ka ga ya aje lebura sama da mutum 50. Idan gari ya waye za a fiddo abinci kala kala ga yana a gama ci kowa ya tafi gona. Masu sai da kananzir na saida, waɗanda za a zuba ma mai na fetur na mota a zuba masu duro duro su tura a amalanke.
Eh.
Wasu kuma su ɗauka a manyan motoci su tafi inda za su sassaida. Kowa a raba mai aikin shi.
Eh.
To Abu Sukuntuni yana da wata al'ada.
Rana mai raba kowa aiki.
Eh, Abu Sukuntuni ba da in dai kana shan taba shi bai san warin taba.
Ai.
Da ka taho da taba to daga nesa zaka kashe abinka. Ba ma ka yadda ma ya ga tabai.
To ai da na ga mai goro yana sai da sigari.
Eh.
Ko shi bai sai da sigari ba lokacin? Ko daga baya tuba?
A bai sai da sigari ba.
To.
Shi goron kawai ya Da ya girma ya riƙa ya zama babban mai kuɗi, babban mai hali na ƙauye.
Ya dai goron dai. Haka. Haka.
Sai ya zamana Ba a zuwa cikin leburorin shi a sha mai taba. To amma 'ya'ya ne da muka yi labari da su.
Eh.
Saboda shi ya rasu July 1991.
A'a, lalle.
'Ya'ya ne da muka yi labari da su suka ce to idan Shata ya zo sai ya zo bisa kan shinhiɗa ta inda ake sa darduma ko irin ƙaton wani abu na alfarma na masu kuɗi na da.
Eh.
Sai ya zo kusa da shi sai ya miƙa hannu sai ya kishingiɗa, sai ya miƙa hannu kan cinya tai.
Eh.
Sai ya kishingiɗa daga nan sai ya ja tabai, ya zuƙi taba ya kashe taban nan gaba nai.
La ilaha illallah.
Sai ya ce zaki uban zakoki, zaki uban zakoki, daga ina, daga ina zuwa ina.
Gadara. Mm, uban rigima.
To idan dare ya yi ƙarfe 1 na dare kawai sai dai ji an buga mai gida.
To.
Ya ce wane ne? Sai ce ni ne Shata. Ya ce daga ina kake lokacin da ya dawo Rimaye.
A Rimaye kenan. Mm.
To ka san akwai wata al'ada da aka yi da Alhaji Bakoji.
Haka.
Duk gari in an tura malamin makaranta ko kuma headmaster ko in charge malamin makarantar junior primary school ko senior primary school, duk gari za a zaɓi mai kuɗin garin ko babban limamin garin sai a ce ga malamin makaranta ne ya zanna gidanka.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Kai za ka ba shi masauki, kai za ka riƙa ba shi abinci.
Eh. Kaga ko ya zama ɗan gata ko da shi ɗan talaka ne.
Da kai da shi, da kai da shi duk kun zama taurari a cikin gari.
To.
Saboda shi mai gari ko mai unguwa ko saraki ko hukuma ba su ƙulla wani abu a cikin gari dole sai an kira ku.
Eh. Haka.
Da kai mai hali ko kuma kai limamin gari da kuma shi malamin makaranta.
Eh, na'am.
To Malam Audu daga nan cikin birnin Katsina unguwar Yarima.
Ka ga da ana girmama malaman makaranta.
Sosai kau.
Ka ga kowa zai sha'awa ya zama malami a lokacin.
Yo ai a lokacin nan duniya ba ta yi yawa ba kuma jama'a ma ba su yi yawa ba saboda haka gidajen sun yi ƙaranci.
Mm. Gaskiya. Haka.
To Malam Audu daga unguwar Yarima a cikin birnin Katsina tsohon headmaster ne.
Mm. Na'am.
Sai aka kawo shi Rimaye sai aka yi attaching ɗin shi da Alhaji Abu Sukuntuni.
Mm.
Sai aka ce zanna sai aka ba shi ɗaki.
Haka.
Ɗaki daga ka wuce zaure sai ɗaki.
Yauwa.
To duk sanda Shata ya yo dare da ya buga ƙofa Malam Audu ke tashi sai ya buɗe mai ƙofa.
Mm.
Shi wannan malamin makaranta na junior primary school ta Rimaye.
Na'am. Mm.
Idan ya tashi ya buɗe mai ƙofa sai su kwana nan ɗakin.
Yauwa.
To yakan zo da ƙarfe 1 na dare shi Shata.
Na'am.
Yakan zo da asuba.
Na'am.
Yakan zo da 12 dare. Yakan zo da mangariba. Yakan zo da ƙarfe 3 na dare.
Mm.
Duk sanda ta faɗo mai kawai zuwa yake yi. Kuma za a gan shi da bindiga tai da mota shi in ya zo sai dai fakin da mota ya zo in ya kwana ɗaya, biyu, uku yana an tashi da shi wan shekare an yi kalace an karya sa bindiga ta ya shiga dajin Rimaye yawon halbi ko kuma dajin wajen kusa da ɗin nan da mangariba ya dawo an kwana da shi kwana biyu tunda ba sallama yake ba sai kuma a waye gari sai a gaba shi.
Mm-mm. Sai dai a ji ya zo a ga ya tafi.
To a hakan da in ya ƙwanƙwasa gida Malam Audu ya tashi ya buɗe mai.
Haka.
Sai wan shekare idan Alhaji Abu Sukuntuni ya hito sallah asuba da ya ga mota sai ya ƙwanƙwasa ma Malam Audu ɗaki sai ce wai mutumin ka ya zo ne?
To.
Sai ce mutumin na zo gashi nan ma kwance.
Dodo ya zo. Eh.
To daga nan sai aka ga tunda ɗakin ya masu kaɗan sai aka gyara wani ɗan ɗaki na nan kusa kafin ka shiga cikin gida fa.
Haka. Haka.
Da aka gyara wani ɗan ɗaki a nan kusa da na Malam Audun sai aka ce to wannan ɗakin Shata ne.
Na'am.
Aka sa mai katifa da komi da komi da 'yan kayayyakin da ya kamata a ce an shinhiɗa mai.
Mm.
Daga nan sai aka kawo mai bargo da hilo da komi.
Eh.
Daga nan sai aka kawo makullin ɗakin sai aka damƙa ma Shata.
Eh.
Aka ce duk sanda ka zo idan ka yi dare idan ka tashi kawai ka buga mai ƙofa da ya buɗe maka ka shigo ga ɗakin ka nan wurin.
To.
To haka Shata ke anytime yana iya faɗowa.
Shi kenan an masa ɗaki a gidan Abu Rimaye. A a a.
Ya faɗo da mangariba, ya faɗo da isha'i, ya faɗo da asuba, ya faɗo da tsakar dare. Kuma in ya kwana biyu sai ya ma wata guda ma in ya ga dama.
A garin.
In ya falla ya tafi yawon shi cikin kusada, dajin kusada sai ya kwana uku huɗu bai dawo ba sai a tsammanin ya tafi.
Eh. Mm-mm.
Can kuma bayan kwana uku huɗu sai a gan shi ya dawo kuma Rimaye. To in ya kwana ɗaya biyu in ya ga dama sai ya tashi.
To.
To ran nan da sassafe shi Alhaji Abu Sukuntuni ya fito ya zanna ƙofar gida ko kuma cikin zaure, cikin zaure ne ina jin.
Eh. Mm. Haka, haka.
Yana karatu na Alkur'ani mai tsarki.
Mm.
Kai kuma Shata ka gama abin da kake ka hito za ka tahi. Sai ya zo sai ya tsuguna sai suka gaisa.
Ha.
Sai ya ce mashi kai dai tuntuni nake ta ƙoƙarin in maka waƙa ka ƙiya.
A'a.
Ina ta fama da kai ina so in maka waƙa. A'a, ba haka abun ya faru ba ashe Allah na tuba Allah ka yahe mani.
Na'am. Mm.
Abu Sukuntuni ne ya saɓi bindiga ta zai ta sai ce zaki sai Shata ya dawo.
Mm.
Sai ce shi kenan ni dai da yake na yi maka laihi.
Mm.
Ka ƙi min waƙa har yanzu ko mun tashi tun muna yara ƙanana. Sai ce to ai kai malami ne jibi abin da ke gabanka.
Mm.
Ga Alkur'ani nan gabanka ku malamai kuna son waƙa. Ai na ɗauka ku malamai ba ku son waƙa.
Allahu akbar.
Sai ce wallahi tallahi ni ke son waƙa. Tuntuni nake fama da kai kai ban waƙa.
To.
Sai ce to ai baka taɓa lura da ni ba. Sai ce to gaskiya ina son waƙa. Sai ce to tunda kana son waƙa ka saurara ka ji insha Allahu.
Shikenan. Mm. To.
Ya tahi da wata biyu.
Mm.
Sai ran nan Ranar wata Lahadi da safe sai ya kira Malam Audu.
Na'am. Malamin nan dai.
Wannan malami suna zanne cikin zaure sun an dafa wake da shinkafa da miya suna cikin ci. To sai irin cikon lokaci an gama labaran duniya. Rediyon tarayya na Kaduna. Irin cikon lokaci ga akwatin rediyo haka kusa da shi.
To.
Kawai sai aka jeho bakan damiya.
Ta.
Ana jeho bakan damiya, ya ce mana wajejen 1969 ne aka yi. Ana jeho bakan damiya sai ji an ce Abu Sukuntuni, sai ce a sai ƙara volume.
Dole.
Ya komo bakin hanya sai ce da kyau Mamman Shata. Na huta da shiga daji. Sai ce Malam Audu ka ji baƙonka. Garba Sukuntuni sai ce da kyau Mamman Shata. Ya komo bakin hanya na huta da shiga daji. Sai ce Malam Audu kana ji fa? Sai ce Garba Sukuntuni sai in biya in ansa. Sai ce eh kamar ya bani ajiya. Ya buga kafa ce kamar ya bani ajiya.
Lalle kuwa. Ɗan duniya.
To haka al'amarin yake. To a wani sa'i idan ya je Lagos.
Haka.
Idan ya tarar direbobin shi haka su Idrisiya kamfani ɗin na Idrisiya.
Na'am.
Ga su motocin su Abu Sukuntuni. Nan wurin zai tarbe direbobi.
Haka.
Na Abu Sukuntuni kawai sai ce su bashi kuɗin mai.
To.
Ko kuma su bashi kuɗin guzuri kawai da zai dawo. Cikin kuɗin riba su da za su abin da za su ɗauka su ba Shata. Idan suka dawo gida sai su ce mun ga Shata Lagos. Amma ya ce mu bashi abu kaza da abu kaza mun yi karambani ba, sai ya ce gara da kuka bashi.
Shikenan.
Eh, saboda ai shi Shata bai da iyaka gidana kuma bai da iyaka gare ni.
In ji shi Sukuntuni.
In ji Sukuntuni. Sai ma ya ba su doka duk inda ya ganku ko ina ko Ghana ko Kwatano ko ina ya ganku direbobi na.
Haka.
Duk abin da ya ce na buƙata ku ɗauka ku bashi. Ko Kano ne ko Lokoja.
Duk dai inda suka haɗu.
Duk inda suka haɗu da Shata.
Tunda yana da motocin da yawa.
Ƙwarai da gaske duk abin da ya ce ku bashi kawai ku ɗauka ku bashi, bai da iyaka wurina. Sannan kuma mai inda yake sai da mai. Duk inda ya je don haka Kano nan yana da depot inda yake sai da mai.
Da kyau.
Da can Rimaye da kuma Malumfashi da wajen su ɓangaren kusa da ɗin nan. Nan ma duk inda ya je yakan yi fakin da mota ya sa a cika mai. Dan gwaninta ma har tahiya yake da nashi duro ɗin. Shi Alhaji Mamman Shata. Da ya je kawai kanga ce ku cika man mai. Ku cika man, to da sun zo sai su game su ce to Shata fa ya zo ya anshi abu kaza. Sai ce yayi daidai, yayi daidai.
Ya kwasa kuma ana murna.
Eh ƙwarai insha Allahu. To bayan wannan bakan damiya kuma ai ka san yayi mai alo alo wanda yake ta taron datsa.
Na'am.
Yayi mai kuma wata bakan damiya, ka san taron datsa shine a saka ku da yawa.
Na'am.
To bayan ita kuma yayi mai bakan damiya ainihin tashi mai zaman kanshi. Alo alo mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Bayan ita kuma yayi mashi wata daban wadda yake cewa Hajji Garba Habu Sukuntuni. Ina ma da ita.
Na'am.
Haji Garba Habu Sukuntuni. Sannu Baba Habu na Sukuntuni. Ita ma yana tsammanin kamar wajen 1972 ya yi ta. To kaga shi ma Alhaji Abu Sukuntuni kaga ya yi tasiri ƙwarai da gaske a
To kana ga kusan waƙoƙi nawa ya masa?
Guda biyu kenan. Sai waccan da yake saka shi a cikin taron datsa.
Guda biyu. To wacce kenan?
Ita ta alo alo mai ganga, waccan ta gama gari.
Ta gama gari.
Eh, wadda yake cewa ya komo bakin hanya.
Eh.
Na huta da shiga daji.
Ai ko kamar ta fi daɗi.
Kamar ta hi daɗi ko?
Eh.
Eh, kamar ta hi daɗi.
Ni dai ta fi mun gaskiya, ta fi buguwa.
To na huta da shiga daji sai in biya in ansa in zarce da kyau Shata
Eh. Ya zama ɗan amshi.
Alhaji Audu ka ji baƙonka, ka ji mai hana ka bacci.
Ya zama ɗan amshi.
Ka ji mai tada kai bacci wa mai ƙwanƙwasa ma ƙofa in kana cikin bacci.
Eh. Eh.
Ya ce Alhaji Shata, ya ce da kyau Alhaji Mamman, da ƙarshe ce sai in biya in ansa in zarce Garba nawa yana Rimaye. Sai ya buga ce da kyau Alhaji Mamman Shata kamar ka bani ajiya.
Wato dai ya zama ɗan amshi daga nesa. Ana bugawa yana amsawa daga nesa.
Eh ƙwarai da gaske. To kaji.
To shi Abu Sukuntuni.
Eh, Garba Abu Sukuntuni.
Asalin ƙauyensu ne Sukuntuni.
Sukuntuni ba?
Amma daga baya ya dawo Rimaye.
Eh ƙwarai da gaske.
To wai yaya batun arzikinsa, 'ya'ya sun gada kuma har yanzu arzikin na nan ko kuma dai ya tafi da abinsa?
A'a, sun gada. Tsakani ga Allah sun gada saboda akwai wani babba Alhaji Ibrahim, ko da yake ya rasu bara waccan. Na je ne mashi interview a Rimaye kamar shekara 13 da ta wuce.
Haka.
Wani shine kamar ya riƙe gidan. To shi kam ya rasu. Gaskiya ya rasu kamar shekara 3 ko 4 haka.
Ya rasu. Haka.
Eh, amma na ga shine babban su, shi ke jan ragamai.
Eh, to amma yanzu gidajen man kana ganin su na Rimaye ɗin nasa?
Hidimar Gaskiya ban ganin su.
Ai shine motocin fa.
Motocin su ma gaskiya bani ganin su.
Shi yasa dai na tambaya na ce ko ya tafi da abinsa.
To To ai akwai dai Alhaji Abbas Sukuntuni, yanzu shine mataimakin chairman na Kankiya Local Government.
Ya dai tafi da abinsa kenan.
To ai kaga ɗan siyasa ne wannan, ba mai arziki ba, ba ɗan kasuwa ba.
Eh, shi ɗan siyasa ne.
Ɗansa ne?
Eh, ɗan shi ne na cikin shi ƙwarai da gaske.
Ɗan shi ne na cikinsa.
Eh, ɗan shi ne na ciki ne.
Haka. To, Profesa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Abu Sukuntuni Rimaye.
Eh, wanda ya rasu 1991 cikin July kuma yana da shekara 64.
To, Allah sarki.
Lokacin da ya rasu. Amma leburori sun yi kuka.
Saboda kyautatawa.
To ai ya ciyas sai ka ga lebura sama da mutum 70 gida ne. Kowa da safe ana jira. A ci abinci, a yi komi da komi. Sannan a kawo kuɗi a ba kowa kuma a raba ma kowa aiki. Kowa ta yi kama aikin shi.
To wai ko shi yasa ne wai aka ce ɗan Fulani ya ce shi kan ba zai yi abin kirki ba sai ya ta tsiyarsa, ya ta tsula tsiyarsa.
To.
Aka ce me yasa? Ya ce to ai duk wanda ya mutu sai a ce mutumin kirki ne. Kaga kenan mutanen kirki ke mutuwa, saboda haka shi ba zai yi abin kirki ba dan kar ya mutu.
To.
To kaga ni ma wato abin ya ɗan shige ni.
Eh, gaskiya kan wallahi.
Duk wanda ya mutu da wuri sai ka ji ana ta yabonsa cewar kai, ai mutumin nan yana da kirki, yana kyautatawa, kai an yi asara.
Allahu akbar. Eh, ko kai waye da in ka je neman tuƙi dai zai baka.
To ka ji.
Ko kaka dai, ko da ba mota sai an nemi motar dai an san yadda za a aka samu motar a miƙa maka ka je kai tuƙi ka ci abinci.
Allahu akbar.
Direbobi da yawa har mutanen wasu Malumfashi haka mun yi hira da su wasu direbobi wanda sun yi tuƙi gidan shi.
Eh, haka. To.
Eh, Alhaji Abu Sukuntuni ba ai babba ne.
Sun ji daɗi.
Kuma nan ya yi tarayya da su Alhaji Aminu Ɗantata sun yi cinikayya sosai.
Haka.
Wannan su turawan nan masu Jan Hall da masu kamfanin UTC ɗin nan.
kamfanin nan
Ai da haka ya fara, ai ta nan ya samu arzikin nashi.
Allahu akbar.
Ya yi hidima da waɗannan turawa sosai, ƙwarorin nan na nan Kano.
Haka.
Ai an yi hidima, an yi hidima arziki. Eh.
Shi da Shata wa ya girme wani?
Shi da Shata? A muna tunanin kamar Shatan zai girme shi ko?
Zai ma girme shi.
Eh, haka dai muke tunani.
To ai kaga za mu iya lissafawa.
Shi in ya rasu yana da shekara 64, 1991.
Eh, kuma ya 91.
Shi kuma Shata ya ƙara shekara 8 a lokacin.
Shekara 8.
To inda ka ƙara shekara 8 ka ga 69 kenan.
69. Shi ko Shata ya kai 77.
77. Eh, to ka ga duk da haka Shatan da ya
Eh, kaga Shata dai ya bi shi kusan, ya ba shi kusan shekara 8.
Kake gani?
Eh, a yadda ka faɗa a lissafinka.
Eh, amma dai kusan kansu guda haka ya ɗan tunda sun yi talla goro tare.
Eh. Haka. Eh, Na'am, eh. To Shatan ya ma girme shi.
Eh, haka dai nake tsammani kamar zai ɗan girme shi.
Amma duk da haka tun da ya zama mai arziki shi kuma ya tashi a mawaƙi sai yake kiransa mai gidansa.
Yawwa.
To na Profesa, ka rufe mana da wannan dai waƙan dai ta Rimaye.
To ita ta Garba Habu ta Habu Sukuntuni ko Bakan Damiya?
A wannan dai Bakan Damiya wanda yake cewa ya biya ya amsa ya wuce.
To.
Ai mai kallo zai so ka rera masa shi kenan sai mu tashi daga nan.
Abu Sukuntuni ya komo bakin hanya, na huta da shiga daji. Garba yana Rimaye sai in biya in an sa in zarce. Garba Sukuntuni, Garba Abu Sukuntuni, Garba nau yana Rimaye sai in biya in an sa in zarce. Garba Sukuntuni.